Wani hari da wata sabuwar ƙungiyar 'yan tawaye da ake kira da MPLG ta kai a wani barikin sojoji da ke cikin ƙaramar hukumar Shirfa, babu nisa da Durku. Labaran da suka zo mana sun nuna cewa waɗannan 'yan tawaye sun yi kutse a cikin wannan barikin sojoji, inda suka yi awon gaba da makamai gami da kayan aiki. Ya sa jami'an tsaro FDS kin da ke da kwai cikin wannan barikin sojoji sun fice, abin da ya ba 'yan tawayen damar mamaye wannan barikin da kuma ofishin ƙaramar hukuma da sauran sassa daban-daban da ke da kwai cikin wannan ƙaramar da'ira ta Shirfa. Ƙarewa da ƙarau dai, 'yan tawayen sun yi awon gaba da Ade, magajin garin ita wannan ƙaramar hukuma, da kuma wasu jami'an tsaro FDS a ciki har da sebe da ofisiye daban-daban sun tafi da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Alhamis, yau Jeudi ce, 16 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 19 ga wata na tara, Septambar, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake cewa dangane da wani hari da ‘yan ta'adda wanda ainihin wato ƙungiyar, kamar da kuka shiga bakin shi fa, MPLG, MPLG, gare shi kuka ji sunan ƙungiyar, dai ya tabbatar muku da cewa yana tare da 'yan ta'adda, duk abin da za su yi wato tare da shi na suke yi. Kaji gare shi kuka ji sunan MPLG ko? To wannan wata ƙungiya ce ta 'yan ta'adda can yankin Durku Shirfa, tsakanin Durku da Agadas, Shirfa, Jado. Shekaran jiya ranar Talata, Mardi kenan, ƙarhe 5:30 aka tabbatar muna wa'annan mutane 'yan ta'adda sun zo sun kai hari a wannan yanki. Motoci guda shidda suka yi ƙoƙarin shiga cikin gari domin ta'addanci. Motocin nan guda shidda da suka yi ƙoƙarin shiga sai suka kasa motoci kashi biyu. Mota uku suka yo ɓangaren jami'an tsaro, su kuma mota uku aka yi wajen meri da su. Ana fahimta? Domin da meri ɗin da abin nan jami'an tsaro ba su da nisa, sai dai tsakanin wurin da gari akwai kilomitar kusan guda 4. To kaji shi saboda yana makareci azzalumi, ya ce an tahi da makamai an ka kwaci, an kame AD, an kame CB, an kame OPC OPC, an kame jami'an tsaro duka ayi garkuwa da su an tahi da su. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya ce yake yan uwa musulmi. Wallahi ƙarya na yake. Haƙiƙa an kai hari, motoci guda shidda sun zo, aka yi ɓarin wuta da su da jami'an tsaronmu masu albarka. Allah ya buwa yadda jami'an tsaronmu suka kasa cin nasara, suka ruga suka bar gari. Kuma ba wani mutum guda da aka yi halbe-halben nan da ya mutu, illa mutum ƙwaya ɗaya. Na farko shine wanda ke tare da Ade magajin gari, shi ma jimuwa na yi ga hannu yadda aka ba mu labari. Jami'in tsaro guda ya rasa ran shi, shi kuma ya taho ne daga can wato bariki su jami'an tsaro, ya zo gari domin akwai kamar kilo 4 tsakanin jami'an tsaro da su gare. To yanzu ya zaka cikin gari sai ji halbe-halben nan ya yawa, sai ya koma kwamfayi. To komawar da ya yi nan sun kai karo da shi, shina bisa moto na suka halbe shi sai suka same shi. Wannan shine kawai jami'in tsaro guda da ya rasa ransa, amma wallahi wallahi ƙarya ne yake yi. Wai mina na sa kake jin daɗi yin ƙarya marasa dalili? Ni abin da ke bani mamaki, Ko a kafirci da aka yi zamanin gwabzawa tsakanin kafurai da musulmi, wallahi kafurai ba su yi ma musulmi ƙarya sun kashe kaza kuma ba su kashe ba. Ba su yi ma musulmi ƙarya sun kama kaza kuma ba su kama ba. A musulunci ma ƙarya, a kafircin ma ƙarya kumiya ce, abin kumiya ce ga kafurai su yi ƙarya. Amma yau ga mutumin da ke ikirarin cewa wai shi musulmi na, yau baka da aiki illa ka zamna ka ƙirƙiro ƙarya kawai kai. Tabbas an kai hari, amma wallahi magana an tahi da magajin gari, an tahi da sebe, an tahi da OPC OPC, an tahi da jami'an tsaro, an kwashe makamai, wannan magana ita ce a ƙarya. Saboda mi? Akwai wani bawan Allah da ake ce ma Alhaji Sha'ibu, shi president ne na 'yan kasuwa, kasuwar da take ƙarƙashin shi merkin president na. Wallahi tallahi ɗazu da sahi shi da kai ne kire ne ce min wane ga mu tare da su. Mun ji bidiyon wane gashi nan ya ce kaza ya ce kaza, kuma wallahi ƙarya na shi kai, ga su mutanen ga babu wanda an ka kama an ka tahi da shi. Yace kuma in mutane ba su raida ba, duk wanda ke so ka ba da lamba tashi ki raini. Ni na Alhaji Sha'ibu, president na 'yan kasuwa ainihin Bakurhoyi. Ta ina amfanin ƙarya? Kai yanzu ba za ka ji tsoron Allah ba ka daina ƙarya? Mu ba za mu iya canza rayuwarka ba mu maishe ka musulmin kirki, domin Allah shine ke canza rayukan mutane ga hannuwansa, ai yatsunsa zukocin bayu suke. Ya muqallabal qulubi sabbit qalbi ala dinika wa ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ala ta'atika. Allah ke juya su. Amma mi amfanin ƙarya? Kuma ƙarya da zimma cewa wai kai kana kishin ƙasar Nijar, kuma ƙarya ne kake yi. Sai kana zakkuwa kana ma 'yan Nijar ƙarya, kana tada hankali 'yan Nijar da uwayen bayan Allah. Ka ce wai an kama Sebe, an kama Ade, an kama OPC OPC, an kama jami'an tsaro, an kwashe makamai, kuma ƙarya na kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ayya musulmi kake marasa dalili ko? To Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Wa'annan makirai da suke ƙoƙarin tada hankali a ƙasar Nijar, dukkanin baƙin cikin su yau ƙungiyar AES ta cika shekara ɗaya babu abin da ya biyo baya illa ci gaba. Ƙasar Nijar yau an wayi gari ci gaban da ta zo da shi a binciken da aka yi na bana ta tsere ma ƙasa 10 na duniya. Da ita ta kuta, yanzu ta tsere ma ƙasa 10 na ci gaba, wato tattalin arziki da rayuwa. Ita ke bi ma Najeriya ta 11, Najeriya ta 12. Nan da wani lokaci za ta iya tsere ma Najeriya insha Allah. Haka aka tabbatar. To wannan shine a tashin hankalinsu, shine Allah nan tunaninsu, abin da suka zato bai tabbata ba. Shi kuwa ma ta sha'una illa ay sha Allahu rabbul alamin. Babu abin da zaka so ya abu sai abin da Allah ya so. Allah yana hangen zukatan 'yan Nijar, ya ga alkhairin da ke cikin zuciyoyin 'yan Nijar, ya ga tausayi da imani da rashin cutar da bayo Allah da ke da kwai a cikin zukatan 'yan Nijar. Duk wanda ya tinkare su da mummuna, Allah sai ya durƙusar da shi da izinin Allah. Saboda ka Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Dukkan wanda ya ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda yake ta'addanci wa harin ƙasar Nijar, Allah ka karya shi. Allah ka karya lagon 'yan ta'adda. Allah ka karya lagon 'yan ta'adda. Allah ka karya lagon 'yan ta'adda. Allah ka kaskantar da su, Allah ka walakantar da su, Allah ka daidaitar da su, Allah ka maishe su asfala safilina. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Kuma kira muke yi da babban murya zuwa ga jami'an tsaronmu, musamman ma majalisar ceton ƙasa CNSP, ya kamata a mai da hankali sosai ɓangaren harakar wayan nan. An aza doka cewa duk wanda aka same sa yana ba da rahotannin ne da labaruka ga 'yan ta'adda, ga hukuncin da za a yi masa. To a bi wannan doka sau da ƙawa, kuma a bi wayoyi waɗanda ake zargi. Duk wanda aka ce ana zargin sa, a yi sauraron lambar shi, ba laihi ne ba. Idan aka same sa yana hulɗa da 'yan ta'adda ko yana ba da rahoton ne ko labaruka, a kamo sa a hukunta sa, domin wallahi 'yan ta'adda suna nan a cikin mutane. Su ke ɗaukar labaruka suna bayarwa daga nan zuwa ceniya. Jami'an tsaronmu da sun kama hayya zuwa Taza, suna kiran 'yan ta'adda su ci ga jami'an tsaro nan sun tafi, ku yi waje kaza da kanku. Da haka ya kamata a ɗauki wannan mataki hukuma.
A bibiyi lambobin dukkan wanda aka ga ana zargin shi. Idan aka kama ka da prep ga kanan kayi wannan ta'addanci, a jawo ka a hukunta ka ko dan gidan wa kake. Mu abin da muke so ƙasar mu ta Nijar ta zamna lahiya. Duk wanda ke so ya kawo mana tashi hankali da bala'i a cikin ƙasar Nijar, Allah ka saukar da tashi hankali da bala'i a cikin rayuwa ta. Saboda ka Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, majalisar mata ceton ƙasa CNSP, Allah ka tsare ta, Allah ka karfafe su. Akwai mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Ali Lamine Zeine yana ƙoƙari, Allah ka tsare sa, Allah ka kiyaye mana shi. Akwai ministrori manya-manya irin su Tumba, irin su Mo da su Colonel Ibiro da su ainihin wato Shabde ta Majar Majar, gaba ɗaya Allah ka tsare mana su, Allah mun baka amana su. Akwai gubernar na jihohi gaba ɗaya, akwai ade ade na jihohi gaba ɗaya, akwai prefe prefe na jihohi gaba ɗaya, akwai sarakin gargajiya na Nijar gaba ɗaya. Ya Allah, wa'annan bayu naka suna matuƙar ƙoƙari domin su ga kwanciyar hankali da zaman lafiya ga ƙasar Nijar. Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Allah mun baka amana su, Allah ka tsare mu su, Allah ka tsare mu su, Allah ka tsare mu su, Allah ka kiyaye mu su da kiyayewarka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.